A daidai lokacin kenan da wakilin tarayyar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado ke shan ƙalubale cikin kalaman matashi Rufa'i Muhammad Tofa.
Dama dai mun daɗe muna gawa matasa, musamman al'umma da suka fito da ƙananan hukumomin Dawakin Tofa, Rimin Gado da Tofa, cewa Cobi ba mutane yake wakilta ba. Idan ya je majalisar tarayya, babu wani abu da yake illa ya tafi yawon neman kwangilarsa.
Menene hujjarka?
Ai hujjoji gashi nan, ga abubuwan nan sun faru a gidan jaridu, gashi nan an buga cewar akwai kuɗi da ake warewa na constituency project, asibitin garin Ganduje, faɗaɗa sashen haihuwa da kuma faɗaɗa sashen tiyata da kuma gadaje guda 200. Duk waɗannan abubuwan da na lissafo sun yi ɓatan dawo. Naira miliyan 300 ne wanda aka ware daga majalisar tarayya kai tsaye domin dai a gudanar da wannan aiki. Ina amfani da wannan dama wajen kira ga mutanen garin Ganduje da su duk yadda za su wajen neman haƙƙinsu zuwa ga hukumomin da suka dace, musamman hukumar nan ta yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC.
Anya an ba gamsu da shi ba a ce an ba shi dama a tsawon waɗannan shekaru?
To ai ina mai tabbatar maka ba ma iya wannan abun ba ma ake zargin sun batan dabo ba. Akwai transformer guda 22, akwai 500 kVA guda 11, akwai kuma 300 kVA guda 11. Daga nan kuma ina kira ga al'ummar mu, musamman ma na Dawakin Tofa, Rimin Gado da Tofa, ya kamata a ce mun yi karatun tanutsu ga matashi nan mai jini a jika wanda ƙoshe yake, ba zai kula kayan kowa ba. Injiniya Umar Abdullahi Ganduje.
Da waɗannan kalamai na matashi Rufa'i Muhammad Tofa ɗin ne za mu.